Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 54. Can dai ta dake, ta ɗan sunkuya da kanta ƙasa, ta ce dama baban ma na ji Ummu ta ce wai ya yi wa mama saki ɗaya shekaran jiya. Jiya kuma ta yi ɓari. Tana gama faɗin hakan ta yi saurin sake sunkuya da kanta ƙasa, tana ci gaba da wasa da yatsunta. Ta kusa minti 5 a haka. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta ɗago kanta ta ɗan kalle shi. Yana nan a yadda ta bashi, idanunsa a kanta, amma da gani hankalinsa baya kanta. Wata na nauyi ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, Huda, kin tabbatar? Ta ɗaga kanta, na tabbatar. Sai da ya kuma sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, na gode, za ki iya tafiya. Ta miƙe ta yi mashi sai an jima ta fita. Su kaɗai suka yi karin kumallonsu, dama a shirye suke, don har jakukunansu sun sauko da su. Hudan ta zaro waya za ta kira direba kenan, Abba ya shigo shi da daɗi. Wani daƙash ɗin yadi ne a jikinsa, an yi masa ɗinkin kaftan. Ƙyalli da taushin yadin kaɗai ya isa ya sanya ka gane kuɗinsa ba na wasa ba ne. Sannan daga ganin ɗinkin, ka san ba a ƙasar nan ma aka yi shi ba. Ya murza baƙar hula, ga baƙin takalmi, yayin da daɗi yake sanye cikin suit, wataƙila ma ofis yake shirin wucewa. Gaisuwa suka yi. Cikin kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, daɗi ya ce, Dota ku sauri mu wuce ko? Suka miƙe, Sakina na faɗin mun gama. Suka gyara zaman mayafinsu. Su Abba ne suka fara fita sai su. A mota Abba suka tafi, daɗi yana bin sa a baya. Bayan sun shiga asibitin an yi fakin, Hudan tana shirin tambaya Abba ƙarfe nawa za a zo a ɗauke su. Ta ga shi ma ya buɗe motar yana faɗin ta zagayo ta nuna musu wajen. Bayan ta fito sun zagayo, Sakina ta yi ƙasa da murya ta ce mata, ashe yau Abba zance zai zo, shi yasa na ga ya ci kwalliya. Da sauri Hudan ta mintsine ta tana ɗan juya ta ga ko hankalin Abban yana kansu. Magana ta ga suna yi shi da daɗi wanda ya fito daga mota, da haka ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta ja hannun Sakina suka yi gaba. Abba na da ji sosai, shi yasa sarai ya ji abin da Sakina ta ce. Sai kawai ya yi murmushi ya girgiza kai suka bi bayan su. Ba kowa a ɗakin sai mama ita kaɗai. Tana zaune akan gadon jinyar tata da littafin addu'o'i riƙe a hannunta. Tana karanta tana ɗan tofa a ƙafar tata da aka yi wa ɗauri. Tsananin azaba take sha, shi yasa gaba ɗaya jikin nata ma rawa yake. Raunukan jikinta sun ɗan saɓe, fuskan ma ta ɗan saɓe, amma har yanzu akwai bandeji a goshinta wanda aka zagaye kan nata da shi aka ɗaure a ƙeyarta. Ta ɗan yafa ƙaramin mayafi akan doguwar rigar jikinta saboda masu shige da fice, amma kana iya hango dogon gashinta da Ummu ta gama tufke mata shi yanzu. Ta dunƙule shi a ƙasan bandejin kafin ta fita. Hudan ce ta fara shigowa, sai Sakina, sai Dadi. Bata gane shi sosai ba, don haka ta ɗan tsaya tana ɗan satar kallon shi. A hankali ya sallama ya shigo. Sana haɗa ido ta yi saurin sunkuya da kanta sannan ta rantsa idanuwanta. Bata gama dawowa daidai ba, ta ji Dadi yana mata ya jiki. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta daure. Alhamdulillah, kawai ta iya cewa. A lokacin su Hudan suka je suka rungume ta suna mata ya jiki. Da kyar ta iya amsawa, sannan duka suka nemi waje suka zazzauna. Tana jira ta ga Abba ya fita, sai ta ga shi ma ya nemi waje ya zauna. Kafin a hankali muryar shi ta ɗauki dodon kunnenta. Maryam ya jiki? Banza ta da shi, ya sake maimaitawa, nan ma ta mishi banza. Dadi ya murmushi kafin ya ce Allah ya sa ka fara ne. Ni bari in wuce. Dota sai kun dawo. Allah ya kiyaye suka yi masa. Sai da ya zo fita tukuna mama ta samu ƙarfin halin cewa an gode. Da murmushi ya ɗan kalle ta ya ce Allah ya sauwaƙe, daga haka ya fice. Ya bar Abba a nan zaune wanda ba shi da niyya ko ranar tashi don gyara zaman sa ma yayi. Kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ɗakin ya shiru, a haka Ummu ta shigo ta same su. Da murna suka hau gaishe ta bayan sun je sun yi hugging ɗinta. Cikin mutuntawa suka gaisa da Abba. Daga nan ita ma ta nemi waje ta zauna aka ci gaba da zaman kuraman da ita. A haka Baba Talata ta shigo ta same su, wadda ta zo tare da jikanta autan Anti Zainab, tsaran Sumayya da Sumayyar. Sumayya tana ganin Sakina ta je ta faɗa kanta tana faɗin I miss you. Sai da Hudan ta dungure mata kai, tukunna ta jiyo ta rungume ta tana cewa sorry, I miss you more. Dukansu suka yi dariya. Yaron Anti Zainab ko yana gaida mama da Ummu ya koma gefe ya zauna.
Dama kaba 'ya'yan nata wanda aka yi wa aure kwanaki, Khadija ita ce kawai suke shiri, amma da babbar da autar duk uwarsu suka yi. Tun da Baba Talata ta shigo ta ga Abba ta haɗe rai, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, har sai da su mama suka lura da hakan. Wani abin mamaki ko gaisuwar shi ƙin amsa ta yi. Haka yi mata har su uku, a tunaninsa ma ko ji ne ba ta yi ba. Ganewa da ya amsa ne ba za ta yi ba sa ya ƙyale ta. Hudan kuwa abin da ta ga ana yi wa Abba nata ya kula da ita sosai, don haka ta haɗe rai, tana gaida Baba Talata ta ɗauke wuta a ɗakin. Su Baba Talata ba su wani daɗe ba suka tafi. Sai da Abba ya awa 3 tukunna ya miƙe yau mama Allah ya ƙara sauƙi. Umma ce ta amsa, Hudan kuma ta yi mishi rakiya. Har suka je mota ba wanda ya ce komai. Sai da ya shiga ya zauna tukunna ya ɗauko kuɗi a cikin motar ya bata ya ce ta riƙe, ko suna buƙatar su sai wani abu. Godiya ta yi ta karɓa, ganin ta riƙe murfin mota ya sa ya ce akwai wani abin ne? Dan ɓata fuska ta ce Abba, an kai masa magana sau ɗaya suka yi shiru kawai ka dinga ƙyale su. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba, ya ji matuƙar daɗi da Hudan ta damu da mutuncinsa haka. Da haka ya murmushi ya ce to shikenan princess, na ji insha Allah. Shikenan? Ko akwai wani abin? Dan guntun murmushi ta ce babu. Daga nan ta rufe mishi murfin motar. Ya ɗaga mata hannu ita ma haka, ya wuce. Sai da ta ga fitan motarsa tukunna ta koma ciki. Satin mama biyu a asibiti aka sallame ta. A cikin sati biyun nan, ba ranar da za ta zo ta wuce Abba bai je ya duba ta ba. Kamar yadda Hudan ta gaya mishi kuwa, sau ɗaya yake mata magana, in ta ƙi amsa shi ya ƙyale ta. Ita ma Baba Talata haka. Ƙarshe ma idan ya shiga jimla yake yi, ya ce Ummu sannunku, ya mai jikin? Daga nan shi kenan. So biyu suka haɗu da su Madu. Dan su Ummu su roƙe su akan su daina yawan zirga-zirga, shi yasa ba sosai suke yawan zuwa ba. Ya yi mamaki dan bai yi tunanin idan ya gashe su za su amsa ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga sun amsa ba yabo ba fallasa. Yadda Baba Talata ta ga sun yi mishi hakan ya sake ɗaga hankalinsu. Don haka suna isa gida ta ɗaga kaka hankali akan su fito da Usman ya zo ya mai da aurensa da Maryam, ko kuma su faɗa mata inda yake ita ta je ta same shi, dan ya kamata a san halin da yake ciki. Dan ta ga take-taken Abba, so gara a mai da auren, su ƙarasa rayuwarsu tare tun kafin Abba ya bullo da wani abin. Da farko kaka ya fara binta a hankali, ganin da ya ba fahimta za ta yi ba, sannan kanta ya soma birkicewa, ya sa shi ma ya birkice mata. Ya fito mata a mai gidansa, ya yi mata fata-fata, tukunna ya samu ta sarara mishi don ta yi mugun tsorata da shi. Awal ma zuwansa 5, don su Umma ba su fahimta ba, har Sakina ta tona kanta asiri, da yana shigowa za ta haɗe rai, ko kula shi ba ta yi, wadan kaɗai ke gaida shi. Su mama ma dariya take ba su. Ganin ba su ce musu komai ba yasa suka zuba musu ido kawai, don sun lura Sakina ba ta ra'ayinsa, kuma sun san da maganar yayan ƙawarta Ashraf. Har da Abba aka raka ta gida, dan da aka buɗe gate ɗin gidansu gabanta yake faɗuwa. Duk da yanzu Shuwa har waya take mata tana jin ya take. Amma ta san ba lalle ne ta huce gaba ɗaya ba, dan daga shi ko asibitin bata zo ba. Tana murnar mutuwa auren baba a kanta matuƙa, amma tana tunanin zaman da za su yi da Shuwa. Kuma ko ita ta kawo rashin kunya duniya, ba za ta ce za ta zauna a gidan kaka ba. Tana wannan tunanin motocin suka yi fakin a harabar gidan. Wani sanyi da iska take ji yana shigarta ta ko'ina. Gida mai daɗi. Ta faɗa hakan a ƙasa ranta wani hawa yana zubo mata. Abba bai tsaya ba, ana gama kwashe kayan da ke cikin motar sai ya sai fita. Umma ce ta taimaka mata ta hau kujerarta. Daga nan ta tura ta ta ciki da ita. Su kuma su Sakina suka mara musu baya. A falo suka tarar da Shuwa. Ga mamakin kowa tana ganin an shigo da Maryam sai ta fashe da kuka. Ba ta iya ci gaba da tsayuwa a wajen ba, kawai ta hanyar sama ta ƙyale su. Gana haka yasa Baba Talata ta bi bayanta. Ɗakin da aka gyara mata a ƙasa mai aikinta ta nuna musu, don haka suka nufi ɗakin da ita. An gyara ɗakin sosai, an wanke ban ɗakin, an sa turaren wuta sai ƙamshi ke tashi. Kuka mama ta fara yi da aka shigar da ita ɗakin. Ummu ta san za a rina dama, saboda tana tuna nan ne ɗakin mama lokacin tana budurwa. Da kyar suka lallashe ta ta yi shiru. Tana tunanin rabanta da ɗakin ta ranar da ta ba Abba suka gudu. Bayan nan koda ta zo gidan, a tsakar gida ake tararta, ko alwala za ta yi sai dai ta shiga ban ɗakin tsakar gida. A hakan shi ma sai in ya zama dole ne kuma in Shuwa ta ga dama. Ita da Sakina ne suka kama ta suka ɗora ta akan gadon, duk da tana ce musu za ta iya.
Abincin da ta fi so shi wata sa aka dafa mata, da mai aikin ta kawo tana buɗewa suka yi murmushi ita da Ummu. Ummu dai alhamdulillah kawai take ta maimaita a zuciyarta, dan ga dukkan alamun shi ta sako. Allah ya sa ta yadda ta yafe wa Maryam, a samu komai ya dawo daidai kamar da. Sai dare bayan Ummu ta tafi tukunna Shuwa ta shigo. Kwata-kwata Maryam ta rasa dalilin da yasa Hajiya Shuwan bata yi ido huɗu da ita ba. Dan yanzu ma ya jiki ta yi mata, ta kuma tambaye ta ko akwai abin da take buƙata ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Da a'a ta amsa. Da haka ta yi mata Allah ya ƙara sauƙi, da sai da safe ta fice da sauri. Da daddaren ma abincin da shi wata san Maryam ɗin tana so, shi ta sa aka yi a gida. Washe garin ranar da aka sallami Maryam aka sako ya Usman. Tunda Baba Talatu ta ji labarin za a sake shi yau ta tafi gidan shi ta cake. Suna ɗaki ita da Sadiya suka ji ƙarar buɗewar ɗakin shi. Don haka suka nufi can. Baba Talatu na ganin shi ta fara kuka, haka ita ma Sadiya. Sai da suka daka musu tsawa tukunna suka nutsu. Abinci kawai Baba Talatu ta bari ya ci, daga nan ta ce wa Sadiya ta ɗan ba su guri. Ko gama fita bata bari Sadiyan ta yi ba, ta hau kwararo mishi bayanin halin da ake ciki. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Tsananin tashin hankalin da baba ya shiga ba zai faɗi ba. Gashi kaka ya ce wallahi ko a ƙofar gidan Madu ya gan shi sai ya tsine mishi. Madu zai yi magana, kaka ya ce masa dan Allah ya shiru. Kar ya ce komai. Daga nan ya ja hannun shi suka fita suka tafi. Yadda baba ya hargitse, sai da Baba Talata ta yi da na sanin faɗa masa. Ƙarshe ma kuka ya saka mata ga tsananin raɗaɗin ciwukan jikinsa, ga raɗaɗin zuciya, ga tashin hankali. Kuka wiwi haka ya dinga yi kamar ƙaramin yaro. Shi har ga Allah, ya shirya ne akan bayan ya sake ta. Ya san za ta yi ta Allah Allah ta fita daga idda ta auri abban. Shi kuma sai ana gobe ko jibi za ta fita daga idda, sai ya zo ya ce ya mai da ita. A tunanin shi haka zai sa Maryam ta haƙura gaba ɗaya, dan ya san tun yarinta ba ta son a yi ta ja mata rai akan abu. Da kyar aka samu baba ya ɗan nutsu, tukuna Baba Talata ta tafi, da alƙawarin gobe da sassafe za ta dawo. Washe gari tana zuwa ta tarar da Umma a ɗakin tana kuka. Bata kai ga tambayar ta ba, Umma ta miƙa mata wata takarda. Cikin kuka ta ce, yanzu saboda Maryam shine zai tattara kabe tafi wajen ya Jamilu saboda Allah. Ni kuma fa, ni da ‘'ya'yana ba damuwarsa ba ce kenan. Baba Talatu ta rasa bakin magana. Haka suka kasance Sadiya tana kuka, ita kuma ta yi zurfi a lissafi da tunane-tunane. Ga damuwa, kafin da kyar ta shiga ba Sadiya haƙuri, har ta samu ta ɗan nutsu. Washe gari da safe, kafin Umma ta wuce ofis ta zo ta duba su. A ɗakin ta tarar da Shuwa, ita ma ta sako duba maman. Sai da ta tabbatar komai ya yi satilin. Maman ta yi wanka ta ci abinci, tukunna ta fara shirin fita. Don client ɗinta already tana ofis tana jiranta. Tana mai cewa Huda akwai baƙo da za ta yi daga Maiduguri. Daga haka ta sa kai ta wuce bayan Hudan ta ce mata to Allah ya kai mu, ta ce amin. Ƙarfe 3 baƙuwar ta iso. Mai gyaran jiki ce. Ɗaki guda shi wata sa aka ware, aka gyara ta ciki da waje. Tun tana noƙewa har ta sake. Sakina ita ma ba a barta a baya ba. Dan duk abin da aka goga ma Huda a fatarta ita ma sai ta goga. Kafin sati 2 suka yi wani kyau na ban mamaki. In ka gansu kamar kasa ce suka gudu. A lokacin bikin Hudan da Arshad bai kai saura sati 3 ba. A lokacin kuma kafar mama ta warke ba laifi. Kasancewar transverse fracture ta samu, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Amma duk da haka bata gama warkewa ba. So za ta ke zuwa follow up akai-akai. Abba baya samun zuwa gida ganin mama, sai da yakan zo ya karɓi ruwan karatu a wajen su Huda lokaci zuwa lokaci. Wani lokacin kuma ya ce kawai su yi addu'a daga gidan, Arshad ma daga inda yake yake yi. Idan Abban ya zo, Hudan ce za ta kai mishi mota inda ya yi fakin. Yana so ya shiga ya gaida Shuwa, ya ga jikin maman, amma bai san ta inda zai fara ba. Har yau yana tuno ɓacin ran da ya gani a idanun Shuwa ranar da ya kawo Maryam. Madu kam suna haɗuwa su gaisa da shi da kaka, wasu lokutan ma tare suke yin sallar isha. Haka nan yana ji yana ganin ya karɓi saƙon zai tafi. Ga dai Maryam a kusa amma ba dama ganinta. Yana yawan kiran waya ce Hudan ta bata, amma ƙiri-ƙiri za ta ƙi karɓa. Ayi ayi ta ƙi. Ƙarshe dai in ya kira sai Sakina ta karɓa ta sa waya a speaker ta ajiye a kan gado sai su fita da sauri. Tun mama tana yi musu faɗa har ta daina. In suka da inda suka ajiye waya a nan suke tarar da ita. Mama ta yi ta mata faɗa, amma gobe ma sai ta ƙara. In ta cika magana ta ce ai lada take nema, dan ita aure take shirin ƙullawa. Don haka sai kawai mama ta daina faɗa, ta daina biye ta, dan ta ga alamun kakarta ma take son mai da ita.
Ita kuma bata shirya biye mata akan zancen Abba ba. A satinsu na biyu ne Abba ya nemi su koma haka. Mama ta so yin musu, amma shi wata sa baki. Sakina kam ta nace ba za ta bi Hudan ba, ta ce ai yanzu ta saba da kowa. Sai da ta ga Hudan na shirin yi mata kuka tana haɗa da magiya, tukunna ta yadda za ta bi ta. A ranta tana tuno irin nacin Awal da ba ta so. Don wallahi ita saboda shi ne ɗin ma da ta ce ba za ta bi Hudan ba. Ba ta san a ina ya samu namba ta ba, amma kullum sai ya kira ta. Ba ta gajiya da rejecting, shi kuma baya gajiya da kira. Sai dare Abba ya zo ɗaukar su. Dan safe dama da ta san za su tafi take ta nuku-nuku. Da suka zo tafiya kuwa sai da ta yi ƙwalla. Ummu ce ta raka su mota. Sakina, Huda da mai gyaran jikinsu. Ta dawo, tana shigowa ɗakin ta tarar da Shuwa tana lallaba mama. Abin ya yi matuƙar burge ta, don haka ta zauna a gefe tana jin Shuwan tana cewa duk abin da haƙuri bai ba da ba, fushi da zuciya ba zai kawo shi ba. Kwanaki da kika ɗaga hankalinki akan sai Hudan ta dawo hannunki, aka yi ta rikici da ke. Kina dai gani, kina kuka ya raba ki da ‘yarki. Hankalin kowa a tashi. Yanzu ki gaya min, a cikin wata ɗaya da sati ɗayan nan, da wa Hudan tafi zama a tsakanin ke da shi? Ai ita ‘ya mace da mahaifiyarta aka santa. Ki ci gaba da bin komai a hankali, wata rana sai labari. Kuma in dai zaki wa Abba adalci, shi ma ai ya kamata a ce ya ɗan zauna da ‘yar tasa kafin aurenta. Kuma kina ji da kansa ya ce idan bikin ya rage saura kwana 5, nan zai dawo da ita, a hannunki za a ɗauke ta. Wani irin adalci ne kuma kike buƙata ya miki sama da wannan? Shuwa bata batta ba har sai da ta tabbatar da ta gwada mata gaskiya, sannan ta ɗan sauko, tukuna ta yi musu sallama ta tafi ɗakinta. Ummu da Sumayya suka ci gaba da zama da ita, saboda baban Sakina ya yi tafiya tun wancan satin. Arshad ma ya yi tafiya zuwa UK da kuma garin da za su yi honeymoon ɗinsu. Ya je don ya ɗan yi settling ɗin accommodation da sauran harkar karatun shi shi da amaryarsa, kafin su karkata su yi can gaba ɗaya. Satin su biyu sai ya dawo. Shi ma washe garin ranar da su da suka koma GRA. Shi ma washe garin ranar da su da suka koma GRA. Aslam ne ya je ɗauko shi. Ba yadda Arshad bai yi da Aslam ba akan ya kai shi ya fara ganin Huda, amma fur Aslam ya ƙi. Ɓata rai Arshad ɗin ya yana gani Aslam ya kai shi MT Estate. Ko na gode ma bai ce mishi ba, ya buɗe ƙofar ya fito. Ya ɗauki kayan shi yana ta ɓata fuska. Yana shirin rufe murfin mota Aslam ya ce mishi, "By the way, you are welcome." Yana ɗan dariya ƙasa-ƙasa. Rufe murfin mota Arshad ya juya shi ma yana ɗan murmushi har ya isa gida. Yana shiga ya tarar da jakunkuna. Bai gama tantance na waye ba, ya ji an yi tsalle an rungume shi ta baya. Yadda ta yi masa ya riga ya san wace ce, da haka ya faɗaɗa fara'a shi, ya sa hannu ya zare ta a jikinsa ya jiyo da ita. Kafin ya ce, "Wai ni sai yaushe zaki girma ne?" Ta turo baki. "Ya Arshad, oyoyo ɗin kenan? Da faɗa za a yi min sanda zuwa?" Ta yi magana tana haɗe hannayenta a ƙirji. Sannan ta juya mishi baya alamun ta yi fushi. Daidai na Aslam ya shigo. Dan murmushi ya da ganin sa hakan kafin ya ce, "Har an fara ko? Oya, in kin gama fushin wuce kicin ki haɗa min black tea. Yau duk kun gajiyar da ni, ga zirga-zirgar airport, ga drivers nan a gida kamar me, amma kowa in ya dawo daga yawonsa sai ya ce ni." Sake turo baki ai matai, ta ce, "Ya Aslam, makaranta ne yawo? Shikenan na ji ba komai, don na lura ba kwa murna da ganina. Ina mami ne? Na duba ko ina bata na. Ka ce mun bata da lafiya shi yasa ta kashe wayoyinta. Me ya same ta? Tana ina? Wallahi ni da hankali na ya tashi ma. Ba fa ai hutu ba ma na dawo. Shi ma da yadda kuke min haka yake min." Ganin da sun yi shiru sun kau da kai yasa ta ƙarashe magana tata a hankali tana mai cewa, "Ku yi min magana mana please." Aslam ne ya ƙarfin halin cewa, "Aima, ka aminti, ki huta ki ci abinci, daga nan sai mai magana ko?" Gani suka yi kawai ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ya Aslam, dan Allah in mutuwa mami ta ku faɗa min mana dan Allah." Da sauri Arshad ya toshe mata baki da hannunsa kafin ya ce, "Mami tana nan. Kin ji, babu abin da ya same ta. In fact, zuwa an jima ma zan kai ki ganta. Kin ji? Yanzu ki huta tukunna, ne ma bari na yi freshening up. Sai mu zo mu magana ko?" Cikin tashin hankali ta ce, "Ba dai rabuwa suka yi da dad ba, ko? Ya!" Cikin tsawa Aslam ya ce mata, "Idan kika bari na ƙaraso wajen nan sai na tattaka ki wallahi. Ba za ki wuce ki abin da aka ce ba?" Ta tsorata sosai da tsawar da ya yi mata, shi yasa ta wuce sumsum ta shige kicin ɗin, jikinta na karkarwa, tana matsar hawaye. Sai da ta wuce tukunna Aslam ɗin ya ga rashin kyautawarsa. "Damn it!" Ya furta hakan can ƙasan makoshi kafin a hankali ya rintsa idanuwansa. Shi kaɗai ya san me yake going through those days.
Abin har tsoro yake bashi. Shekaran jiya fa Gwaggo Asabe yayi wa tsawa. Abin da bai taɓa tunanin zai kwatanta ba, ko da kuwa da wasa. Abin da ya kai ya ji haushi da wanda bai kai ba, gaba ɗaya hasala shi suke. Haushin kowa yake ji. Ya tsani kowa, ya tsani komai. Baya son shiga mutane. Shi yasa kuma yake tilasta kansa ya dinga shiga mutane saboda ya yaƙi abin da yake shirin hargitsa rayuwarsa. Amma ko hirar minti 3 ba a yi da shi ta kirki, zai fara faɗa. A hankali ya ce, ya Allah ka yaye min abin da yake shirin ƙarasa tarwatsa rayuwata. Ya Allah ka ji ƙaina. Oh, ko menene wannan da ke damun Aslam? Allah shi kaɗai ya san karatun kurma. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.